Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Algeria ta bugi jirgin Mali, AES muka yi faɗa da Algeria, amma General Tchiani ya je ya sasanta da ƙasar Algeria. Benin amma bata bugi jirgin wata ƙasa maƙwabtanmu ba ko jirgi namu, amma kuma shugaban ƙasarmu ko kuma hukumar mu ta Niger har yanzu ta kasa sasantawa da Benin ko ta ƙi sasantawa da Benin. Menene yasa kenan Niger ta shirya da Algeria amma bata shirya da Benin ba? Ku zo mu gane wannan magana. Farko dai mun gani, alhamdulillah, General Tchiani ya tai da babbar tawaga ƙasar Algeria, kuma mun ga yarjejeniya masu muhimmanci wanda aka sa na bunƙasa arziki a ƙasar mu Niger, da wurin tsaro da wurin kula da lafiya da karatu da formation da har projet na gazoduc mai matuƙar muhimmanci ga duka ƙasashe guda uku, Nigeria, Niger, Algeria, wanda za a fara shi insha Allah ƙarshen wannan watan azumi mai albarka. Amma Benin har yanzu an kasa buɗe frontière ko kuma an ma kasa dawo hulɗa, tunda ambassador kin Benin ta ma rihe, ta daina aiki a cikin Niger. Amsa ɗaya ga wannan tambayan shine cewa zancen tsaro ne da zancen yarda. Benin ranar 18 kenan, daren 18 kenan, shekaran jiya nan, jirgi ya taso daga Cote d'Ivoire na leƙen asiri, ya bi ta Ghana, kuma ya zagayo ta frontière kin Burkina Faso, ya shiga Benin, ya ratsa daga bakin ruwa, ya ratsa har sai da ya zo bakin frontière kin Niger da Benin, ya yi wasu zarganiyan shi. Jirgi ne na leƙen asiri. Sannan ake magana akwai wani jirgi na biyu, shi kuma na cargo, wanda yana iya transportan sojawa ko kayan yaƙi, wanda shi ma ya taso daga Cote d'Ivoire kin, ya yi wannan tour kin, kuma ya je shi ma wani waje bakin frontière kin Benin da Niger. Zance ne wanda ake magana yanzu a duka duniya na cewa da tabbaci wannan wai ba daga 'yan jaridan Niger ba ko daga bakin shugabannin Niger, a'a, daga 'yan jarida masu zaman kansu na ƙasashe daban-daban, har ma 'yan jaridan ƙasar Faransa da kanta, wanda suka tabbatar da cewa Emmanuel Macron har ma ba ma tare da shawaran parliament kin Assembly kenan na Faransa ba, yana aika sojawa special ga Benin don su riƙa kama ma 'yan ta'adda ko kuma don su shirya wani yaƙi da za su kawo ma ƙasashen AES, musamman ma mun san da cewa Benin tana da frontière da Burkina Faso da Niger. Abu ne wanda kariya ce muke nema. Duka bayanin da General Tchiani ya kwanakin bayanan na cewa wurare na aéroport ko kuma da sojawa ko kuma arewacin Benin, idan Nord ita ce arewa, don Allah ku tuna mini, Nord in a Hausa ita ce arewa, to arewacin Benin baya hannun sojawan Benin, abu ne a hannun, yanki ne a hannun 'yan ta'adda da sojawan ƙasar Faransa. 'Yan Benin da kansu, 'yan wannan yankin sun yi bidiyoyi da yawa sun yaɗa, suna cewa gaskiya ne wannan abun, maganan General Tchiani da gaske ne. Kenan ana tattara sojawa da kayan yaƙi da 'yan ta'adda a cikin Benin dan a ɗauki wani lokaci a gani sojawa mu sun ɗan gifta ko kuma a diba wata ƙaramar ƙofa wanda za a zo a tada mana hankali ko a Burkina kin ko a Niger kin. In ma suna iya zuwa nesa su tafi Malin, abu ne ba ƙaramin aikin su ba ne, tun daga can Cote d'Ivoire ita ma tana yin aikinta. Zancen kenan tsaro ne da Niger ba za ta buɗe frontière ba. Idan mun diba halin Algeria, da farko sai mu gane na cewa shugaban ƙasar Algeria shine ya gayyaci General Tchiani, shine ya matsa da General Tchiani ya tafi mishi. Wannan dalilin daga bakin shugaban ƙasar Algeria da kanshi, kusan sati guda kafin tafiyan General Tchiani Algeria, shugaban ƙasar Algeria ya yi wani dogon bayani. Har a cikin magana ya ce ya yi signer takardar invitation wanda yake fatan shugaban ƙasar Niger zai mishi. Bayan zuwan shugaban ƙasar Niger Algeria, shi kanshi shugaban Algeria a cikin bayani na ƙarshe da suka yi ya ce ziyara ce wanda sun jima suna fatan General Tchiani ya zo musu, yanzu kuma ya zo, suna gode musu. Abu ne wanda ya kashe wata gaba da ake yin ta cikin ruwan sanyi. Algeria bambancinta da Benin ko kuma da su Cote d'Ivoire. Algeria duka duniya kowa ya sani, mun sani, kun sani, ƙasa ce mai ɗaukan ra'ayin kanta. Har lokacin da ake zancen Algeria tana tallafa ma rebellion don su je su riƙa neman raba Mali, ko kuma da cewa tana ɓoye rebellion a cikin ƙasarta, abu ne wanda tana yi dan Algeria. Duka tuhuman da ake mata, ba a mata tuhuman da cewa tana yi ne tare da umarni daga ƙasar Faransa ko daga ƙasar Amurka. Ana zancen Algeria ce take wannan makircin. Kenan mu yarda da cewa Algeria ƙasa ce wanda wasu Turawa ba su iya shiga su yi musu wasa a cikin ƙwaƙwalwansu ko su ba da umarni.
To wannan kaɗai ya isa abu ne mu yi compter da shi, tunda baka iya compter bisa mutumin da bashi da magana, mutumin da bashi da ra'ayin shi, mutumin wanda kullun shi sai an ce mishi yayi zai yi, kaman kenan shugabanni irin su Patrice Talon ko su Alassane Ouattara, wanda dukan mu mun san da cewa zaman da suke a bisa kujerun nasu na mulki, ko a Benin ko a Cote d'Ivoire ko ma a Nigeria, alfarma ce daga Turawa, kuma dole abin da Turawa suka ce musu za su yi. Bambancin su da Algeria, wanda su ƙasa ce a gaskiyance independent, masu cin gashin kansu. A diplomasiyance kenan, lokacin da Algeria take ƙoƙarin ta gyara alaƙanta da Niger, sai muka gani lokacin nan ita kuma Benin take ma rufe duka wasu ƙofofin yin diplomasiya. Bayan mun gani jakadan su shekaran da ta huce ya zo ya ce a ba su haƙuri da sunan shi ambassador, da sunan hukumar shi, ambassador kin Benin a Niger kenan in kuna tune. Bayan shi kawai da wasu 'yan kwanaki Benin ta jaye shi, jaye wanda har yau bai dawo ba. Kuma sai muka ga daga baya Benin ta ma rufe ambassade kinta a cikin Niger, amma kuma mun gani Algeria ta ƙara buɗe ambassade kinta. A diplomasiyance ma kenan zan mu gane na cewa Algeria ƙasa ce wanda tana so ta gyara alaƙanta da Niger da Burkina ma. Mun gani na cewa har ministorin Algeria sun sauka Burkina sun sa yarjejeniya, kuma muna fatan tsakanin Algeria da Mali kin su ma bayan wani ɗan lokaci za su gyara alaƙansu. Kenan a haka sai mu gane da cewa ba zai taɓa yiwa ba a yi aiki da Algeria da a kawo mana hari. Kuma wannan abu ne wanda ya tabbata na cewa lokacin da CNSP suka zo a 2023, da Faransa ta ce ma ECOWAS ta kawo mana hari, ECOWAS suka yarda. A cikin ECOWAS kuma Talon, su Macky Sall, su Alassane Ouattara, su Tinubu yarda suka yi su yi abin da Faransa ta sa su. Amma da Faransa ta nemi ta yi aiki da sararin samaniyan ƙasar Algeria don su kawo mana hare-hare ta jirgi, Algeria ta hana. Kenan kun ga bambancin Algeria mai ɗaukar ra'ayin kanta da Benin ko Cote d'Ivoire ko Nigeria wanda shawara ake basu. Ba dan kariyan nan ba da aka zo aka yi daga Burkina Faso da Guinea da Mali, aka suka zo suka ce in an taɓa su kamar an taɓa mu ne, ba dan ita ma kanta Algeria lokacin da ta ce ba ta yarda da akai hari ba, da wa'innan bayan Turawan na CEDEAO sai sun kawo mana harin. Tunda mun gani reunion da suka yi, har daga shi kanshi Talon kin yake cewa sun shirya sojawa sun je da ƙarfi su maido da Bazoum, haka shi ma Alassane Ouattara, haka shi ma Tinubu da sojawan shi. Algeria tana da decision kin kanta, Benin bata da decision kin kanta. Algeria bata da kan wurare kenan hilaye na sojawan ƙasar Faransa, Benin tana da hilaye na sojawan ƙasar Faransa. Algeria bata ba da sararin samaniyanta don a je a riƙa yi mana leƙe, Benin tana ba da sararin samaniyanta don a je a riƙa yi mana leƙe a cikin Niger. Algeria ta yi kontrolan ƙasanta, ita take kontrolan ƙasanta. Benin sojawan Faransa suke kontrolan wani babban juzu'i na ƙasanta. Kenan bambanci ne daban na cewa zan mu iya ma Algeria wani confiance don cewa suna da izinin gashin kansu, amma Benin ba mu iya ta confiance tun da sa su ne ake, zancen tsaro ne, zancen kariya ne. Da fatan mun gane kenan sababin da ya sa Algeria muna iya dawowa mu gyara alaƙarmu da su, Benin kuma a sababin cewa mutane ne wanda shugaban ƙasansu ba shi da ‘yancin kanshi, kuma ya bar a riƙa aiki da ƙasan shi da kuma sararin samaniyan shi don a riƙa mana leƙe kuma a riƙa tara mana 'yan ta'adda. Kenan sababin da ya sa ba zan mu yarda da Benin ba har sai wani lokaci idan shugabanninmu sun gani cewa tabbacin tsaro zai zo, lokacin nan ne za a yi zancen buɗe frontier tsakanin Niger da Benin. Allah ya samu dace.